Ta bayyana damuwarta kan ƙaruwar barazanar abubuwa masu bashewa ga sha'anin tsaro a Najeriya. Da ƙetare, jami'an 'yan sanda sun yi ram da sojoji huɗu da ke aikin samar da tsaro a taron ƙungiyar ƙasashe na masu arziki ta duniya G20. Masu haro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan da yammaci, da fata ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Yau Talata, 17 ga watan Jumada Ula, 1446 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 19 kenan ga watan Nuwamba na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, suna Nomin Abubakar Tsanyawa. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ƙananan hukumomin Kano 27 daga cikin 44 ne suka samu shaidar daina yin bahaya a fili a cikinsu, yayin da gwamnati ke ci gaba da jajircewa wajen ganin an daina samun matsalar a baki ɗayan jihar Kano nan da shekara 2025. Gwamna Yusuf, wanda ya bayyana gyaran ban ɗakuna guda 15 a kasuwanni da makarantu sai tashoshin mota domin ɗaƙile ɗabi'ar da kuma rage cututtuka irin su amai da gudawa da zazzaɓin lasa da sauransu. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya bayyana haka ne yayin bikin ranar banɗaki ta duniya wadda aka yi mataki a bana da banɗaki wurin samar da zaman lafiya. Da yake bayani kan irin rawar da aikin tsaftar muhalli zai taka wajen kawar da wannan matsala ta yin ba haya, ya ce an samu kaiwa ga wannan mataki ne a ƙananan hukumi 27 na jihar Kano ta hanyar yin haɗin gwiwa da asusun nan na UNICEF da shugabannin al'umma da farfaɗo da ayyukan hukumar kwashe da shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano, REMASAB, kamar yadda kwamishinan ya yi ƙarin haske da bakinsa.
Mu guji yin ba haya barkatai a fili. Ya yi umarni da killace dabbobi waɗanda suke ɓata muhalli. Gwamnatin jihar Kano tana umarni da a yashe kwalbatoci duk inda suke. Gwamna ya yi magana akan cututtuka, musamman wanda ake samu ta hanyar shan ruwa gurɓatacce. An yi magana kan kwalara, cutar typhoid, cutar hepatitis. Gwamna ya yi kira gare mu da mu guji waɗannan tsaftace muhallinmu. Sannan gwamna ya kira da a je asibitoci mafi kusa da kai domin a duba, a bincike, a tabbatar cewa an samu cikakkiyar kulawa ta lafiya da kulawa ta muhalli.
Kwamishinan lafiya kenan na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf. Ta wani ɓangaren kuma, kwamishinan raya karkara na jihar Kano Alhaji Abbas Sani Abbas ya yi kira ga al'ummar jihar nan da su kaurace yin ba haya bayan gida a fili sakamakon illolin da hakan ke tare da shi ga fannin lafiya. Abbas ya yi wannan roƙo ne yayin buɗe taron ƙara juna sani na yini 2 wanda aka gabatar a makarantar kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano. Kwamishinan ya shawarci al'ummar Kano da su riƙa yin amfani da banɗakuna da gwamnatin jihar Kano ta samar domin alfanun al'umma baki ɗaya. Ya ko ba da tabbacin cewar gwamnatin Kano za ta ci gaba da ba da goyon bayanta da haɗin kai domin yaƙi da matsalar yin ba haya a fili. To ana ci gaba na damuwa da ƙaruwar tashin gobara da ake yawan samu a bana, musamman ta fuskar ba da kariya ga rayukan mutane da kuma dukiyarsu, yayin da wata sabuwar gobara da aka samu ta cinye shaguna biyu a kasuwar 'yan katako da ke Brigade kwanaki 4 da suka gabata. Kazalika, alƙalaman bayanan da aka yitar sun nuna cewa mutane 193 ne suka rasu, yayin da aka samu ibtila'in aukuwar haɗara daban-daban na kan titi da rubtawar gine-gine, sai nutsewa a cikin kogi da sauransu har guda 574, kamar da kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano Saminu Abdullahi ya bayyana. Saminu ya ce yayin tashin gobara da samu, an samu salwantar dukiya ta kimanin naira miliyan 483,180,700, yayin da aka ceto kadarori na kimanin naira biliyan 1 da miliyan 131,840 da kuma 700. Ya magana da yawun hukumar ya bayyana haka ne a hirarsa ta musamman da wakilin mu Victor Christopher kan irin matakan da ake ɗauka domin daƙile afkuwar gobara a nan gaba, musamman ma dai wannan yanayi na hunturu da ke ƙara kankama, inda ya shawarci al'umma da su kiyaye da ƙona dazuka irin wannan lokaci.
Daga Januwari zuwa Disamba, hukumar kashe gobara ta jiha ta halarci aikace-aikace guda 454, wanda kuma akwai ayyuka da ta halarta wanda ba na gobara.
Ba wanda suka haɗar da na ceto rai a duk inda yake. Mun halarci ayyuka da ya kai guda 126, wanda an rasa rayuka na mutum 193. Muna jan hankalin mutane, duk sanda suka yi amfani da wuta, to a tabbatar an samu ruwa wadatacce an kashe ita wannan wutar. 'Yan kasuwa, duk sanda mutum zai tafi ya bar shagonsa, ya tabbatar ya kashe dukkanin abin da ya shafi makashi na wutar lantarki.
Shi ma nasa jawabin, sarkin kasuwar Abubakar Rimi, wadda aka fi sani da Sabon Gari, Rabiu Nuhu Indabo, ya ce suna yin duk wani ko sun ɗauki matakai kenan na ganin an daƙile faruwar gobara, inda ya ce sun hana yin duk wani nau'i na girki a cikin kasuwar ko sayar da man fetur domin kaucewa tashin gobara.
A bayan ka shigo kasuwa, za ka samu mace ta kama shago tana dafa abinci. Yanzu duk kasuwar Sabon Gari ba za ka inda ake dafa abinci a cikin kasuwar nan ba. An hana yawo da irin shayin nan da ake dafowa a buta, ana yawo da shi ma yana zubar da wuta. Masu gadin ma an sai musu rigunan sanyi, ba kamar shekarun baya ba za ga mai gadi su ma wuta suke hura su ji ɗumi. An hana sai da man fetur a cikin kasuwar Sabon Gari. Duk irin waɗannan abubuwa da ake tunani za su iya kawo gobara da an hana su.
Muna kira ga su kansu 'yan kasuwar da a sa idanu, saboda wani zai iya shigowa da taba sigara a hannu ya zo ya gama yadda ita ba a sani ba, saboda kasuwar ce tana da girma. Duk abin da kuka gani za ku tsawata, abin da ya gagara sai a taso a to ofisin sarkin kasuwa, domin mu za mu ɗauki mataki wanda ya dace da kowane ne.
Tun gaba kaɗan za a da shugaban wata ƙaramar hukuma naɗa masu taimaka masa na musamman kan noman doya da kuma yalo. Sai a kasance da mu domin jin ƙarin bayani. Cutar amai da gudawa ta yi ajalin rayuka 25 daga cikin mutane 1,160 da suka kamu da ita a ƙananan hukumomi uku na jihar Sokoto. Kwamishiniyar lafiya ta jihar Asabe Balarabe ce ta bayyana haka ga manema labarai a yau. Ta ce mutane 15 sun fito daga ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, sai Silame da ƙaramar hukumar Kware. A cewar kwamishiniyar lafiyar, mutane 15 ɗin da suka kamu da cutar an samu tabbacin ta bayan gwaje-gwaje da aka yi masu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yake da suna mutane uku ga majalisar dattawa domin tantance su kan matsayin kwamishonin hukumar zaɓe na jihohi. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio shine ya karanta wasiƙar da shugaban ƙasar ya tura masa yan zaman su na wannan rana. Sunayen mutanen sun haɗa da Tukur Yusuf mai wakiltar shiyar arewa maso yamma, sai Farfesa Sunday Aja mai wakiltar shiyar kudu maso gabashin Najeriya, da Faya Jiniya Biyami daga jihar Ondo. Bayan karanta wasiƙar shugaban ƙasar, Sanata Akpabio ya tura sunayensu zuwa gaban kwamitin kula da harkokin hukumar zaɓe ta majalisar domin yin nazari a kan su tare da gabatarwa majalisar da rahoto nan gaba kaɗan. Nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rubuta majalisar dattawa wasiƙa inda yake neman ta amince masa ya sabon bashi na dala biliyan 2 da miliyan 200, daidai kenan da naira tiriliyan 1 da biliyan 77, kasafin kuɗi ta shekarar 2024. Buƙatar ta sana ƙunshe ne cikin wata wasiƙa da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya karanta yayin zaman majalisar na yau Talata. Idan majalisar ta amince da buƙatar, za a yi amfani da su wajen cike giɓin kasafin kuɗin bana a naira tiriliyan 9 da biliyan 700. Kanan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yake daftarin ƙare-ƙaren kashe kuɗi na shekara 2025 zuwa 2027 ga zauren majalisar dokoki ta ƙasa domin samun sahalewarta. Ya kuma aiki da ƙudurin dokar harkokin da suka shafi tallafawa jama'a domin yi mata gyara kenan, don tabbatar da an yi amfani da sunayen mutane da ke cikin rijistar wajen gudanar da shirye-shiryen tallafawa jama'a na gwamnatin tarayya. Sanata Rochas Okorocha ya ce hanya mafi dacewa da gwamnatin tarayya za ta iya karrama marigayi Sanata Ifeanyi Ubah ita ce sakin shugaban ƙungiyar nan ta IPOB Nnamdi Kanu. Sanata wannan roƙo na da ranar karrama marigayi Sanata Uba da aka a daren jiya. Uba, wanda ya mutu a birnin London ranar 27 ga watan Yuli, za a binne gawarsa ranar 22 ga watan Nuwamba da muke ciki. A lokacin da yake jawabi a bikin da aka shirya a jiya domin karrama marigayin, Sanata Okorocha ya ce akwai buƙatar sako Nnamdi Kanu domin 'yan ƙabilar Ibo su koma gidajensu su sake inganta su. Nan kuma shugaban ƙaramar hukumar Igbo Etiti a jihar Enugu, Honorable Dr. Eric Ovonna Odo, ya naɗa manyan mataimaka na musamman guda biyu akan ayyukan noman yalo da barkono da kuma doya. A cewar wasiƙun naɗin mutanen biyu da suka karaɗe shafukan sada zumunta, shugaban ya naɗa ya Zugo Frederick Ovonna a matsayin mataimaki na musamman kan noman doya.
Yayin da aka naɗa Nwodo Everestos Obona a matsayin mataimaki na musamman kan noman yalo da barkono. Da dai shugaban ƙaramar hukumar ya ce ya wannan naɗi ne a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukumar kuma a ƙoƙarinsa na ganin ya inganta harkokin noma da kuma inganta cimaka ga al'ummar yankinsa. Tunan kuma gwamnatin jihar Ekiti tare da shugabannin ƙwadago na jihar sun rattaba hannu kan yarjejeniyar biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Da take yi wa manema labarai jawabi a yau jim kaɗan bayan kammala wani kware-kwarar biki da aka shirya a birnin Ado Ekiti, shugabar ma'aikata ta jihar Dr. Folakemi Olomojobi ta tabbatar da cewa sabon mafi ƙarancin albashin ya fara aiki ne a nan take. Daga nan sai ta yaba wa gwamnan jihar Biodun Oyebanji bisa amincewa da fara biyan kuɗaɗen ba tare da la'akari da ƙarancin kuɗi da jihar ke fuskanta ba. A nasu jawaban, shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta TUC kuma da Sola Adigun da takwaransa na ƙungiyar ƙwadago ta NLC kuma da Olatunde Kolafo sun yaba wa gwamna Oyebanji bisa yin abin da ya dace kuma lokacin da suke buƙata. Shi kuwa gwamnan jihar Gombe Muhammadu Yahaya ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2025 naira biliyan 320 da miliyan 11 ga majalisar dokokin jihar. Kasafin kuɗin da aka yi wa lakabi da kasafin samar da ci gaban jihar, an ware naira biliyan 100 kenan da 11.9, wanda ya kama kaso 34.7 cikin 100 wajen gudanar da harkokin yau da kullum, yayin da aka ware naira biliyan 209 da miliyan 2 domin gabatar da manyan ayyuka. Gwamnan ya hasashen samun naira biliyan 160.27 daga ɓangaren kuɗin shiga na cikin gida, yayin da ragowar naira biliyan 71.70.52 za su fito daga sauran ɓangarori. Shi ma gwamnan jihar Anambra Farfesa Chukwuma Soludo ya gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekara 2025 naira biliyan 607 ga majalisar dokokin jihar. Da yake gabatar da kasafin kuɗin ga majalisar, Soludo ya bayyana cewa an samu ƙarin kaso 48 cikin 100 a kan kasafin kuɗi idan aka kwatanta shi da na shekara 2024 wanda ya kama naira biliyan 410. Farfesa Soludo ya bayyana cewa za a kashe naira biliyan 139 da miliyan 5, wanda ke wakiltar kashi 45 cikin 100 na kasafin kuɗin, zuwa ɓangaren gudanar da harkokin yau da kullum, yayin da aka ware naira biliyan 467.5, wanda ke wakiltar kaso 48.9 cikin 100 wajen gabatar da manyan ayyuka. Gwamnatin tarayya ta bayyana buƙatar sake yin garan bawul ga tsare-tsaren harkokin hijira domin inganta fannin a Najeriya. Kwamishinan hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa Alhaji Tijjani Ahmad shine ya bayyana haka yayin taron kwanaki 3 da aka shirya kan fannin hijira a Najeriya. Ahmad ya ce ta hanyar ba da shawari za a samu ingantuwar ɓangaren domin kaucewa ƙalubale da ake samu daga wannan fanni. A cewar sa, manufar tana da nufin tabbatar da cewa 'yan Najeriya na yin hijira bisa tsari tare da kauce shiga hanyoyi masu haɗari kamar ratsa teku a lokacin da suke tsallakawa zuwa wasu ƙasashe. To bara mu dawo Kano, inda wata ƙungiya mai rajin kare lafiyar mata da samar masu da sana'o'in dogaro da kai, WEL a taƙaice, ta lashe takobin yin haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki domin yaƙi da nuna wariya da cin zarafi a tsakanin jinsi a nan Kano. Da take jawabi a wani taron masu ruwa da tsaki da aka shirya, jami'ar kula da shirin ta ƙungiyar Fatima Muhammad ta koka kan ƙaruwar cin zarafi a tsakanin jinsi da ake yawan samu. Ta ji tattaunawar da aka yi a taron ta fi mayar da hankali kan yadda za a magance matsalar cin zarafi tsakanin mata da ƙananan yara, tare da buƙatar samun haɗin kai domin kawar da ita baki ɗaya.
Hanyoyin da ya kamata a bi shine a haɗa gwiwa da gwamnati wanda za su dinga tafiyar da al'amuran wannan cin zarafin, saboda yana ƙaruwa ne, ba wai ga mata ba, har yara ƙanana abin yana damun su yanzu. Hanyoyin da ya kamata idan aka haɗa gwiwa tare, cewar mutum ɗaya ba zai iya ba.
Kazalika shi ma a nasa jawabin kenan, daraktan tallafawa al'umma na ƙungiyar Musa Muhammad Kaila ya da buƙatar da ke akwai wa gwamnati wajen aiwatar da kasafin kuɗi da aka keɓe a ɓangaren yaƙi da take haƙƙin adam da kuma safarar su, kamar yadda ya yi ƙarin haske da bakinsa.
Abubuwa suna faruwa, to duk wani abubuwan da suke faruwa sai ka jawo gwamnati, ka nuna mata cewa dole al'amuran da take na tsarin kasafin kuɗinta
Yana tafiya a inda ya kamata, saboda duk wannan ba sa faruwa sai da kuɗi. Kuɗin nan kuma gwamnati ta take cewa ta saki. To idan ta saki, yana samuwa ne ko ana tabbatar da yana zuwa inda ya kamata? To idan yana zuwa inda ya kamata, matan nan da suke samun kansu a tsoratarwa da rashin tsaro, abin yana kaiwa ga tattare da su, tabbatar cewa lalle tsarin ya tafi da abubuwan da suke cewa sun yi kasafin kuɗi a kansa.
To da cikin labaran ƙasa na ƙetare, cibiyar yaƙi da ayyukan ta'addanci ta ƙasa ta ce Najeriya na fuskantar babban ƙalubale na ƙaruwar yin amfani da abubuwa masu fashewa da ake samu daga 'yan ta'adda. Shugaban cibiyar, Manjo Janar Adamu Laka, shine ya bayyana haka. Ya ce ƙalubalen na ci gaba da zama babban barazana ga sha'anin tsaron ƙasa da jami'an tsaron kansu da kuma al'ummar Najeriya. Ya ce abubuwa masu fashewa sun zama kayan da mayaƙan da ƙara baya da 'yan bindiga da sauran miyagun masu aikata laifuka ke amfani da su wajen illata rayuwar al'umma. Ya bayyana haka ne yayin taron kwanaki 2 da aka shirya kan bayanan da ake tattare kenan da ƙaruwar abubuwa masu fashewa ga sha'anin tsaron ƙasa, wanda aka gabatar a cibiyar ko kuma shalkwatar kenan hukumar da ke shalkwatar cibiyar da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ƙarfe 6 da mintuna 17 a Katsinan duk haka ake abin a Gombe da kenan nan tushen birni da ke Kanon Dabo. Shi kenan nan ma da mintuna 17, amma 5 kenan da mintuna 17 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya aiko da saƙonni tare da yin muhawara kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Za ma iya bibiyar shirye-shiryen mu a shafinmu na Instagram kenan kan Arewa Rediyo 93.1, kuma ku aiko mana da saƙonnin ku ta lambar mu ta WhatsApp. Tulalai maraban ku, bara mu tsallaka zuwa ƙetare, inda ƙasar Kanada ta ƙara yawan sa'o'in gudanar da aiki kenan ga ɗaliban ƙasashen duniya da ke karatu a ƙasar daga awanni 20 zuwa 24 a kowane mako. Gyare-gyaren na da manufar samar da dama ga ɗalibai domin samun ƙwarewa aiki yayin da suke gudanar da harkokin karatunsu. Ministan shige da fice na ƙasar Canada Mark Miller ya da manufar da ke tattare da sauyin da aka samar, yana mai cewa tsarin zai bawa ɗalibai damar wajen ƙara samun ƙwarewa a aikace. 'Yan sanda a ƙasar Brazil sun kama sojoji huɗu da ke gadin taron shugabannin ƙasashe na masu turariki na duniya G20 kenan, bisa zargin yunƙurin kashe zaɓaɓɓen shugaban ƙasar a wancan lokaci Luiz Inacio Lula da Silva, a lokacin da aka yi niyyar yin juyin mulki a ƙasar a shekarar 2022, kamar da 'yan sandan ƙasar ta bayyana. An kama mutanen huɗu ne a birnin Rio, inda suke cikin masu aikin samar da tsaro a taron shugabannin ƙasashe na ƙungiyar G20. Sanar da 'yan sanda ke na Brazil suka fitar ta ce waɗanda ake zargin mafi yawansu sojoji ne da ke da horon sojoji na musamman. An kama su ne ranar ta biyu da fara taron na G20 da ke gudana yanzu haka a ƙasar ta Brazil. Nan ma kuma an kama babban ɗan yarima mai jiran gado na ƙasar Norway Mette Marit saboda zarginsa da aikata laifin fyaɗe, kamar da jami'an 'yan sanda suka bayyana.